Dr. Sajid, kashi na 5, Kaduna. Alyasa ya buɗe ƙofan domin ta fito, ya ji shiru, ya ɗauka ma ko bacci take yi. Ya kira sunanta amma shiru. Ya sa hannu ya tallafo ta jikinsa, nan ya gane suma ta yi. Da sauri ya fita kemis ɗin ya je ya karɓo ruwa. Ya ɗan watsa mata kaɗan, amma shiru. Ya sake watsawa kafin ta ja dogon numfashi ta buɗe ido. Tana kallon shi jikinta ya fara ɓari. Ganin haka ya ce, "Relax, ba abin da zan miki. Ki fito a gyara miki fuskarki." A hankali take tafiya har ta isa wajen kemis ɗin. Shi kuwa tuni ya isa suna magana da mai kemis. Bayan ta shiga ciki, mai kemis ya goge mata fuska, ya saka filasta a goshinta saboda wajen ya fashe sosai. AY na waya da wani friend ɗinsa, saboda haka ya juya musu baya. Shi kuwa mai kemis irin 'yan iskan nan ne. Rigar da Laila ke sanye da shi vest ce ash color, bata kama ta sosai ba, amma kuma shape na breast ɗinta sun fito sosai. Mai kemis ganin arziki a fili ya sa ya kai ɗaya hannunsa kan ƙirjinta yana shafawa a hankali, ɗaya hannun kuma yana shafa mata balm a gefen kumatunta da ya kumbura. Laila ta ga shafin da mai kemis yake yi ya fara wuce gona da iri. Har canja gefe yake yi, ya shafa ɗaya ya koma kan ɗaya. Ta ɗaga kai ta ga AY ba wajensu yake kallo ba. Ta sunkuyar da kai tana tsoro kar ta yi magana AY ya mata faɗa. Caraf AY ya juyo ya yi arba da abin da mai kemis yake yi wa Laila. Bai ce komai ba, ya damƙi hannunsa da ke kan ƙirjinta ya murɗe. Mai kemis ya yi shiru don ya daina komai, yana so ya yi kuka amma ba hali. Still AY na riƙe da hannunsa ya ce, "Ci gaba da abin da kake yi mana." "Wallahi na gama, Allah na gama," ya faɗi cikin tsoro don tuni ya fara zufa. AY bai sake hannun shi ba ya ce, "Ɗan iska, idan kana so ka taɓa mace so badly, ka yi aure mana. A ido kamar ustaz, ashe kai munafiki ne?" Mai kemis ya fara bashi haƙuri don ya ji hannun maza. Ya fi minti 5 kafin ya sake mishi hannu. Da hannu ɗaya ya haɗa magani, don ɗaya hannunsa kam ko iya ɗaga ta baya yi. Hannu na rawa ya miƙa masa ledar. "Nawa kuɗinka?" 1,700. AY ya cilla mishi 2,000 ya wuce abinsa. Har ya isa wajen mota bata iso ba. Da a hankali take tafiya, ya juyo ya kalle ta cike da takaici ya ce, "Za ki min sauri ne ko kuma na barki da wancan pervert ɗin ya ci gaba da abin da yake miki ɗazu? Na ga kaman kin ji daɗin hakan." Ta yi saurin girgiza kai. Har suka isa gida ba wanda ya ce da wani komai. Tana fitowa daga mota ta hango dadinta zai shiga mota, da sauri ta juyar da kanta kar ya hango ta. Aiko ya ganta ɗin. Cike da tashin hankali Alhaji Kadi ya ƙaraso wajen da take tsaye. "Laila, me ya same ki? Wa ya taɓa min ki?" Juyawa ta yi ta kalli AY, da shi ma fitowarsa daga motan kenan. Babu alamar tsoro a tare da shi. Ta ce, "Daddy, wani sabon club da na je ne muka samu ɗan matsala da wasu muka yi faɗa." "Uban waye isa ya taɓa min ke har ya fasa miki goshi kuma a zauna lafiya? Ba a yi shi ba. Ko waye ne ya miki wannan? They will pay for this. Da su da iyalansu gaba ɗaya." Ganin yadda daddynta ke ta masifa, ta yi saurin shigewa jikinsa ta ce, "Daddy, please ka kwantar da hankalinka. Police sun riga sun kama su, kuma talakawa ne, ba su san ko ni wace ce ba shi yasa. Kuma Daddy, ba wani ciwo na ji ba fa." Kafin ya ƙara wata magana, bodyguard ɗin shi Jamil ya ce, "Alhaji, ya kamata mu ƙarasa fa, don sun ce ta riga ta sauka." Alhaji Kadi ya shafa bayanta ya ce, "Baby, bari in je wani emergency yanzu. Idan na dawo za mu yi maganar gobe. Amma ki daina zuwa club na talakawa, ki je inda aka san ki, aka san ke wace ce, inda za a karrama ki, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai. AY yau ya fara ganin Alhaji Kadi, kuma jikinsa ya bashi ba mutumin arziki ba ne. Hajiya Zaliha kam ba ta da matsala, tana da mutunci sosai. Wucewa ya yi gaba bai ce mata komai ba. Ita ma ta bi shi sumul-sumul suka shiga gidan. A falo suka tadda mom ta yi tagumi da alama tana cikin damuwa. Tana ganin su ta taso da sauri. "Laila, ƙarfe 1 saura kwata. Ina kika shiga? Ina ta kiran wayarki baki amsa ba." Zaro ido ta yi ganin fuskar Laila. Da sauri ta tambaye ta abin da ya faru. Ƙaryar da ta yi wa daddynta shi ta sake maimaitawa. Mom ta tallafo ta jikinta ta ce, "Yanzu duk faɗan da nake miki akan zuwa club, ashe baki daina ba? Ai Sai ga irin ta nan. Ta zaunar da ita, sai a lokacin ta kalli AY ta ce, "Alyasa'a, mun gode fa da ƙoƙari. Dan Allah nan gaba ta ce ka kai ta club, kar ka kai ta. Na hana daga yau." Shi dai kawai kallon ta yake yi da alamar tambaya. Ko me yasa ta ƙi faɗan gaskiya? Ya tambayi kansa. Miƙa wa Mom ledar magani yayi ya ce, "Ga maganin ciwon jiki, ta sha kafin ta kwanta." Mom ta ce, "Don Allah Alyasa, ka taimaka min ka kai ta ɗakinta, bari in haɗa mata tea sai ta sha da maganin. Kaga masu aiki duk suna sashen su, kafin na kira su su fito wani ɓata lokaci ne." Ya ce, "Ba komai." Laila kan sake narkewa jikin kujera ta yi don ba ta son AY ya raka ta ɗaki, har yanzu tsoron shi take ji. "Ki tashi mana Laila," Mom ta faɗi tana shirin wucewa kicin. Kamar ba za ta tashi ba, ganin kallon da yake mata ya sa ta tashi da sauri ta ce, "Ka yi zamanka, zan iya tafiya da kaina, ba ke kika sani ba," ta ji ya ce da ita. Ta yatsuna fuska sannan ta wuce gaba. Madadin su haura stairs sai ta shiga lift, shi ma ya bi ta ciki, ta danna second floor. Yana ganin yadda ta matsa gefe sosai da shi, still hannunta na shaking. "Me yasa baki gaya musu gaskiya ba?" Lift na tsayawa ta yi wuf ta fita, ko waiguwa ba ta yi ba. Ta yi sauri ta wuce ɗakinta. Shi kan dariyan shiriritarta ya yi sannan ya bi bayanta. Tana shiga ɗakin za ta kulle ƙofa ya sa hannu ya tare. "Ai na riga na iso," ta faɗa still jikinta na rawa. Bai kula ta ba ya shigo ɗakin yana bin ko'ina da kallo. Ɗakin babba ne, akwai kujeru da TV, sannan can gefe gado. Ɗakuna ne guda huɗu a jere, dukansu manne da stickers. Ɗaya an saka dressing room, bathroom, shoe and bags, sai na ƙarshe study room. Tana kallon sa ya buɗe kowanne ya leƙa, bata iya ce masa komai ba. Ita dai tana Allah Allah ya fita. Sai da ya gama dube-dubensa sannan ya dawo inda take tsaye ya sake maimaita tambayarsa. Ita kanta bata san me yasa ta yi ƙarya ba. Ta tsane shi, amma kuma idan ta faɗi gaskiya dadinta ba zai mishi da daɗi ba. Ƙila a lahanta shi, don ta san dadinta ko kaɗan ba shi da tausayi. "Ni ma ban sani ba," ta faɗa tana kallon gefe. "To ni zan faɗa musu gaskiya," ya ce da ita. Da sauri ta zaro ido. "Don Allah ka yi haƙuri, Daddy will kill you." Ya yi murmushi ya ce, "Je ki canja kaya." Ba musu ta shiga dressing room. Ta canja kaya, ta saka rigar bacci, riga mai dogon hannu light blue da wando iya cinya. Ta cire wig ɗin da ta saka, ƙananun kitso ne a kanta, ya sauka ƙarƙashin wuyanta. Da ta fito ta tadda shi yana zaune kan kujera yana danna waya. "Wato ma bai tafi ba," ta ce a ranta. Bata mishi magana ba, ta kwanta kan gado. Mom ce ta shigo ɗauke da tire a hannunta. "Zo ki sha magani Laila," ta ce da ita. Ba musu ta taso dan duk ta tsargu AY ya tafi. Tana zama AY ya tashi ya ce, "Hajiya, zan tafi, sai da safe." Alyasa'a, dare ya yi sosai, ka kwana a nan, akwai ɗaki a ƙasa, ka shiga duk wanda ya maka. Yana son gano wani abu a gidan shi yasa ya amince. Yi wa Mom godiya ya sauka. Tun da ya shiga ɗaki yake tunanin tsarin gidan, lallai akwai ɓoyayyen al'amari a tare da gidan nan. A matsayinsa na tsohon ɗan bincike, zuciyarsa na raya masa abubuwa da yawa. Can wajen ƙarfe 3 na dare ya ji shigowar mota gidan, ya taso a hankali ya ɗan buɗe ƙofa kaɗan ta yadda zai iya ganin mai shigowa. Ai ko ya hango Alhaji Kadi ɗauke da wani abu a cikin baƙin ƙyalle yana motsi har ya wuce ya hau lift. Bai gane menene ba, amma yana da tabbacin ko ma menene a hannun Alhaji Kadi to abu ne mai rai, sannan zai iya zama kyanwa ko ɗan kwikwiyo ko ma ɗan jinjiri. Komawa yayi ya kwanta yana tunanin abubuwa da yawa. A da yana tunanin barin aiki ko don haushin da Laila ke bashi, amma yanzu instinct nashi ya ci gaba da aiki zai gano wani abu mai girma. Abuja. Tsaye take jikin mirror tana yin makeover. Ya rungume ta ta baya ya fara kissing wuyanta. "My one, za ka fara ko?" Ya ce, "Close your eyes." Ba musu ta rufe idonta. Shi kuwa ya sa hannu ya fito da wata sarƙa daga cikin wata ƙaramar akwati ya sa mata a wuya. Buɗe ido ta yi cike da farin ciki. Ta dubi sarƙar ta jikin mirror. Nan ta zaro ido. "Diamond necklace? Oh, I love you, my Sajid." Ta juyo ta fara kissing ɗinsa. Kusan minti 2 kafin ta cire bakinta ta ce, "What's the occasion, my love? Me yake faruwa?" Ya yi murmushi sannan ya ce, "Happy anniversary, Zaituna." "Oh, it was 2 days ago, my one. Me yasa baka bani a gaban mutane ba? It would have been more special." "Ni yau shine anniversary a wajena."
Kin tuna how it happens?" Dariya ta yi ta ce, "Of course I remember vividly. You were merciless that night." Ya kwashe da dariya. "But you asked for it, Zaituna. Ni ban san amarya mara kunya aka kawo min ba. Ni ina tausayin ki na ki huta saboda gajiyar biki. But what did you do?" "To ai kama baka min bayani yadda zan fahimta ba. Kace na kwanta na huta. Ba dole na ji ba daɗi ba?" Ya fara mimicking nata. "Haba Sajid, kowace amarya aka kawo ta ɗakinta, angonta yana ɗoki yana Allah Allah a watse, amma sai ka ce min na huta. Ko da auren haɗin gida aka mana, ai ni ina son ka kuma ba hutu na zo yi ba." Ta kai masa duka, ya goce yana dariya. "Ki tsaya na ƙarasa mana. Ki ji irin rashin kunyar taki." Ta bi shi da gudu za ta dake shi, suka fara guje-guje a ɗakin. Ranar Alhamis, tana kwance jikinsa yana shafa gashin kanta, a hankali ta ce, "Don Allah my one, ba za ka tafi da ni ba? Wallahi sati 2 da kai baka nan. Kamar na hau jirgi na bi ka nake ji." "Zaituna, case da Madam Bridget is very dangerous. Kuma kin ga Lagos ba kamar Abuja bane da na sani. I don't want anything bad happening to my family." Cikin shagwaba ta ce, "Ni dai kawai idan na missing ɗinka za ka ganni a Lagos." "Ki bar min yara a ina?" "Zan kai su gidan daddy na su zauna a can." "Ban yarda ba, ki zauna a nan. Na riga na kawo bodyguard, so you are safe." Ta fara kukan shagwaba, ita a dole ya barta ta bi shi Lagos. Wace ce Madam Bridget? Kuma menene haɗinta da Dr. Sajid? Alhaji Abdallah ɗan asalin jihar Taraba ne, Bafulatani ne da ya gaji dukiya mai tarin yawa. Yana da dabbobi da gonakai, kuma yana harkan kasuwanci. Yana da mata biyu, Khadija da Mariya. Khadija ta haifa masa yara biyu, Umar da Usman. Sai Mariya ta haifa masa yara shida, maza biyu, mata uku. Duk da Alhaji Abdallah bai yi boko ba, amma ya tsaya wajen ganin yaransa sun yi boko. Umar dai a Najeriya ya yi karatunsa har ya ƙare, ya fara kasuwanci don fannin da ya karanta kenan. Usman kuwa bayan ya ƙare secondary school, ƙasar Canada ya tafi, Toronto University. A nan ya haɗu da Nihat, 'yar ƙasar Ethiopia, suka ƙulla soyayya, ƙarshe dai ya aure ta. A ƙasar Canada ya samu aiki, ya yi zamansa a can. Yakan zo Najeriya amma ba sosai ba, don duk cikin 'yan uwansa babu mai son Nihat, saboda gidansu yawanci auren haɗin gida ake yi. Yayan shi Umar ma haka aka masa. Nihat bata haihu da wuri ba, sai da suka shekara 6 kafin ta haifi 'yan biyu, mace da namiji, aka saka musu Sajid da Sajida. Zuwansu Najeriya lokacin yaran na shekara 1, ta ga canji wajen 'yan uwan Usman, saboda ba a taɓa haihuwan 'yan biyu a familinsu ba sai akan nata. Suna son yaran sosai, musamman kakanninsu. Sajid da Sajida na shekara 4, Nihat ta rasu. Bayan rasuwanta, Alhaji Abdallah ya sa dole Usman ya yi aure ko kuma ya dawo Najeriya. Hakan kuwa aka yi, ya auri Fatima. Hajiya Khadija ta nemi Usman ya bar mata Sajida wani zuwan da suka yi, da yake tana son 'ya'ya mata kuma Allah bai bata ba. Haka Sajida ta koma wajen kakanninta da zama. Umar shi ma auren gida aka masa da Saratu, inda ta haifa masa Aliyu. Sai dai shekarar Aliyu 3 Umar ya yi hatsari ya rasu. Aliyu ya taso cikin gata da jin daɗi sosai, musamman kakanninsa suna son sa sosai. Bayan Aliyu ya gama karatu, aka tura shi jihar Imo bautar ƙasa a Isu Local Government. Bridget Ndubisi 'yar ƙauyen Isu ne, tana zuwa makaranta a Isu Local Government. A nan ta ga Aliyu, ta kamu da son shi. Duk wani salo na jawo hankali ta yi shi, amma Aliyu mutum ne da ba ruwansa da neman mata. Ana cikin haka, saura sati ɗaya gama, Bridget ta damu sosai don ji take yi idan bata auri Aliyu ba za ta iya rasa ranta. Nan ta rantaya wajen kakan mamanta da yake boka ne, ta faɗa masa matsalarta, ta ce duk yadda za a yi tana so ta mallaki Aliyu. Boka ya ce mata zai mata aiki amma da mahaifarta za a yi aikin. Don haka ba za ta taɓa haihuwa ba. Asali ma ya ce mata Aliyu yara biyu zai samu a rayuwarsa. Ita kanta ta ce ta amince. Aka mata aiki, ai kuwa nan Aliyu ya birkice da tsananin sonta. Ya nemi har ƙauyensu ya je wai yana so ya aure ta. Iyayenta ba su yarda ba saboda shi musulmi ne kuma Bafulatani.
Ita kan Bridget ta ce tana son shi a haka. Suka yi suka yi ta ƙi sauraron su. Ƙarshe dai suka je cikin Imo aka ɗaura musu aure a can. Gidan Alhaji Abdallah ana marmarin dawowar Aliyu. Kawai ya zo musu da Bridget a matsayin mata. Takaici da baƙin ciki da suka ji ba zai misaltu ba. Tun suna masa masifa har suka koma lallami akan ya rabu da Bridget, amma ya ƙi. Ganin sun takura shi ya ce a bashi gadon mahaifinsa. Abin ya bawa Alhaji Abdallah haushi. Cikin ɓacin rai ya tattara masa gadonsa ya bashi, ya ce kuma ya bar masa gida domin daga yau ba shi ba gidansa. Aliyu ya tattara dukiyarsa ya yi gaba. Bisa shawarar Bridget suka koma Lagos da zama. A hankali ya fara kasuwanci yana bunƙasa har ya buɗe kamfaninsa. Bai sake komawa Taraba ba, balle ya waiwayi kakanninsa. Dawowan Usman Najeriya gaba ɗaya ya tarar da abin da ke faruwa, don shi bai ma san an kori Aliyu ba. Ya je har Lagos ya samu Aliyu ya masa faɗa sosai, sannan ya tisa shi gaba suka taho Taraba. Lokacin Bridget ta tafi ƙauyensu, tunda iyayenta suka ga kuɗi tuni suka manta da wani batun musulmi take aure. Suka buɗe duniya sabuwa. Ganin ba za ta iya haihuwa ba, gashi shekara 10 da aure, ya sa ta ɗauko ƙaramin ƙaninsu Joseph ya dawo wurinta da zama. Dama su uku ne a wajen iyayenta, ita da ƙannenta maza biyu. Ɗayan Isaac ta tura shi ƙasar waje karatu, sai Joseph da yake shekara 12. Tunda Aliyu ya je ya nemi gafarar kakanninsa suka shirya, yana zuwa duba su duk bayan wata 3. Babbar matsalar su shine suna so ya ƙara aure amma ya ƙi. Haka dai suna ta mai addu'a. Shekara 18 da auren Bridget, lokacin Alhaji Abdallah yana ciwon ajali, ya sa aka ɗaura auren Sajida da Aliyu. Lokacin Sajida na da shekara 22, ta gama digiri ɗinta fannin aikin jarida. Shi kanshi Aliyu bai sani ba sai da ya zo duba jikin kakansa ya samu labarin. Tsananin fushi da ɓacin rai ya nuna musu. Daga ƙarshe dai ya nuna shi bai aminta ba. Bayan kwana 2 da zuwansa, Alhaji Abdallah ya rasu. Hakan ya sa jikinsa ya yi sanyi. Da zai tafi, ya tafi da amaryarsa. Bridget kamar ta mutu da ta ga Sajida. Nan ta koma wajen sabon boka da yake wancan ya mutu. Boka ya sanar mata duk yadda za ta yi akwai yara biyu tsakanin Aliyu da Sajida, don haka ta haƙura kawai. Bridget ganin ba mafita ta koma wulaƙanta Sajida, tana ƙuntata mata. Gashi Aliyu yana gani ba zai iya hanawa ba. A haka har Sajida ta fara laulayin ciki. Ta ɓoye bata sanar da kowa ba. Da shike Bridget bata taɓa haihuwa ba, so bata gane da wuri ba. Har sai da cikin ya shiga wata 5. Wata ƙawarta da ta zo ta ga Sajida ta ce mata, ai Sajida tana da ciki. Nan fa hankalin Bridget ya tashi. Tunda boka sun ce ba za su iya kashe yaran ba, ita za ta iya. Ta je ta karɓo maganin zubar da ciki ta ba wa Sajida cikin abinci. Da yammacin ranar Sajida ta fara ciwon ciki sai jini. Gashi Aliyu baya ma ƙasar. Bridget kuwa dama tunda ta tabbatar ta sha maganin ta bar gidan. Tana cikin ciwo Alhajinsu da Ummi suka shigo gidan. Da yake tunda ta tare ba su taɓa zuwa ba sai wannan karon suka mata surprise visit. A nan suka tadda halin da take ciki. Suka garzaya da ita asibiti. Bayan an ceci ranta da na cikinta, Alhaji ya wuce da ita Taraba. Bridget ta dawo da niyyar ta ga Sajida ta mutu, sai ta ga bata nan, ga kuma jini a ƙasa. Ta fito ta tambayi mai gadi, da yake tunda Sajida ta zo ta sallami masu aikin cikin gidan, ita take aiki. Mai gadi ya ce wasu mutane suka zo suka fita da ita, ba ta da lafiya. Haushi ya kama ta, waye zai shigo ya fita da Sajida? Ta fara binciken asibitoci amma bata gane inda suke ba. Kawai ta ce ƙila ma ta mutu. Tunda Sajida ta warke, Alhaji ya ce ba za ta koma Lagos da zama ba. Aliyu sai da ya dawo ya samu labarin abin da ya faru. Bridget ganin bai damu ya tambayi inda Sajida take ba, ya sa ita ma ta yi shiru da zancen. Sajida wajen haihuwa ta rasu, ta haifi yaranta 'yan biyu maza. Da aka sanar da Aliyu, kuka ya yi sosai don koda yana jin tsananin son Bridget a zuciyar shi, amma kuma zamansa da Sajida ya samu wata ni'ima ta daban. Kuma koyaushe yake tare da ita yakan ji shi cikin farin ciki marar misaltuwa. Yamin da Yasar sun taso wajen kakansu cikin kulawa, rayuwarsu ta canja bayan sun koma wajen mahaifinsu. A halin yanzu Yamir da Yasar suna kulle a prison bisa tuhumarsu da kisan mahaifinsu Alhaji Aliyu Umar Abdallah. Ko ya hakan ta faru? Mutum dai mugu ne. Abuja. Tun daga ƙafa ya fara kissing ɗinta har ya garzayo wuyanta kafin ya haɗe lips ɗinsu.
Sosai ita ma take maida mishi martani. Suna cikin duniyar ma'aurata suka ji ana buga ƙofar ɗakin. Sajid ya janye jikinsa ya koma gefe yana maida numfashi. Suka sake ji ana buga ƙofar ana kiran, "Dad, Dad, open the door, please." Jin muryar Azra ce ya sa Sajid miƙewa da sauri ya kunna wuta ya nufi ƙofan. Ita kuwa Zaituna ta tashi ta saka robe ɗinta da night dress ɗin da ke jikinta shara-shara ne, kana ganin duk surar jikinta. Yana buɗe ƙofa, Azra ta riƙe ƙafarsa ta ce, "Dad, I want to sleep with you." Ya sa hannu ya ɗauke ta. "Oh, my baby will sleep with Daddy tonight." Yana kawo ta, Zaituna ta miƙa hannu za ta ɗauke ta. "Azra dear, let me take you to your bedroom." Azra ta maƙe kafaɗa. Sajid ya ce, "Bari min ita, a nan take son kwana." Zaituna ta turo baki. "Wallahi ba ku isa ku min iskancin da kuka saba ba. Wai daga za ka yi tafiya su zo su maƙale maka? Yau kan it won't work." Bata ƙarasa magana ba suka sake jin bugun ƙofa. Fu Zaituna ta nufi ƙofan ta buɗe, ta ga Zunnurain da Amir. Dama ɗakin su ɗaya, su ma suka ce za su kwana da Daddy. Zaituna ta zaro ido. "To ku kashe ni, na ce to ku kashe ni, jarababbun yara kawai." Tana masifa ita ɗaya, yaran kam tuni sun je sun kwanta gefen Daddy. Azra kuma na kwance a ƙirjinsa yana musu labari. Zaituna ta zo ta zauna gefen gado ta ce, "Amir, ku je ku kwanta a ɗakin ku. I want to discuss something important with your dad." Sajid ya ce, "Zaituna, bar min yarana, yau wajen daddyn su za su kwana." Ya faɗi hakan ne don ya kula ta, don ya san matsalarta. Ita ko cikin masifa ta ce, "Wallahi ko maganin bacci sai na nemo na baku. 'Yan duniya kawai, haka kawai na fara ɗaukan caji ku zo ku katse min." Su kam ba wanda ya san ma tana yi, sai taɗi suke yi suna dariya. Tana zaune gefen gado, ta cika ta yi fam, ji take yi kamar ta yi wurgi da yaran waje su ɗaura daga inda suka tsaya. Shiru shiru, yara sun ƙi barci har ƙarfe 12 saura. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.